Jam'iyyar APC ta yi magana kan Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa na 2027 bayan sabon shirin haɗakar 'yan adawa a Najeriya. Hakan dai na zuwa ne bayan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya fice daga jam'iyyar LP zuwa ADC domin ƙarfafa ƙawancen 'yan adawa. APC ta soki matakin da Peter Obi ya ɗauka, tana mai cewa sauya jam'iyya zuwa wata jam'iyya alama ce ta rashin daidaito da tsari a siyasa. Bayan Peter Obi ya sauya sheƙa, jam'iyyar APC ta sake jaddada cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne zai dawo kan karagar mulki a zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Obi ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar LP a wani taro da aka gudanar a Nike Lake Resort da ke jihar Enugu, inda ya yi kira ga 'yan Najeriya da jam'iyyun adawa da su dunƙule wuri guda domin ceto ƙasar daga APC. Jaridar Punch ta wallafa cewa APC ta bayyana cewa sauya jam'iyyar da Obi ya yi ba zai girgiza ƙarfin Tinubu ba, tana mai cewa 'yan Najeriya sun riga sun amince da jam'iyyar. Obi da shirin haɗakar 'yan adawa. Tsohon gwamnan na jihar Anambra Peter Obi ya bayyana cewa shigarsa jam'iyyar ADC na daga cikin ƙoƙarin gina haɗakar 'yan adawa da za ta ƙalubalanci APC a zaɓen 2027. Tun a watan Yulin shekarar 2025, Obi tare da wasu fitattun 'yan adawa sun fara gabatar da ADC a matsayin dandalin ƙawance, inda jam'iyyar ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola. Kafin shigar Obi ADC, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya shiga jam'iyyar a watan Nuwambar shekarar 2025, ya riga ya tabbatar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen na 2027 da ake tunkara. APC ta ce Tinubu ne zai yi nasara bayan zuwan Obi ADC. Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Basiru ya bayyana Obi a matsayin ɗan siyasa mara tabbas da gaskiya, yana mai cewa APC ba za ta ɓata lokacinta wajen mayar da martani ga kalamansa ba. Basiru ya ce Obi da sauran abokan tafiyarsa a ADC sun riga sun sha kaye a baya, kuma hakan zai sake faruwa a zaɓen 2027 da ake tunkara. A cewarsa, Tinubu zai sake doke su kamar yadda ya yi a zaɓen da ya gabata. Sannan ya ƙara da cewa APC jam'iyya ce ta ƙasa baki ɗaya mai ƙarfi a dukkanin yankunan Najeriya, kuma duk wata haɗaka ko ƙananan ƙawance ba za su rage mata ƙarfi ba a zaɓe mai zuwa. Martanin fadar shugaban ƙasa ga Obi, mai magana da yawun Tinubu Bayo Onanuga ya soki Peter Obi, yana mai cewa bai da ƙwarewar jagorancin da za a damƙa masa shugabancin Najeriya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Onanuga ya zargi Obi da rashin daidaito, yana mai cewa yawan sauya jam'iyya daga APGA zuwa PDP, LP, yanzu kuma ADC saboda muradin kansa. Onanuga ya ce Obi ya gaza a lokacin da ya shugabanci ƙaramar jiha kamar Anambra, yana mai cewa ya kamata a ɗauki irin waɗannan bayanai da muhimmanci. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.